Ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta a turance, ilimi ne mai matuƙar muhimmanci a wannan lokacin. Duba da haka ne mai girma ministan kasafin kuɗi da tattalin arziki na Najeriya, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya ɗauki nauyin koyar da kimanin mutum 100 maza da mata ta ofishin mashawarcinsa na musamman SA Bashar Aliyu Buhari, haɗin gwiwa da Alhaji Bashar Atta. A yayin tattaunawar mu da shi lokacin da ya halarci bukin yaye ɗaliban, SA ya yi muna ƙarin bayani game da wannan ƙoƙarin da suka yi.
Kamar yadda ka yi bayani, wannan yaran Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da iko an koya musu fannoni daban-daban na harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma harkar communication na zamani, ICT. Wannan mun yi haɗaka ne da ni da ɗan uwana kuma amini na Bashar Umar Atta, wanda yanzu shine PPS na mai girma gwamna. Kuma mun fara wannan tun ma kamin mu duka mu samu matsayi wanda Allah ya azama bisa gare shi yanzu. Saboda an fara wannan training din ne a farkon shekara ta 2023, tun kamin ma a yi zaɓe. Abin da ya jawo hankalinmu shine mun lura da a cikin unguwanni akwai yara ƙanana wayanda suna da fasaha da basira, amma kuma ba su da dama da halin da suke iya zuwa su samu wannan training ɗin. Sannan abu na biyu kuma, la'akari da ita duniyar gaba ɗaya yanzu yadda take komowa kamar wani ƙauye guda haka, wanda kusan komi da na'ura mai ƙwaƙwalwa ake yi. Kuma ita wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa ba wai ana magana sai an ɗauko kwamfuta da component ɗinta an aje ba. Hatta da wayar da muke amfani da ita kwamfuta ce. Duk wani system wanda za ka yi amfani da shi, wanda za ka iya sa data, ka yi processing, ya ba da information, a samu output, to na'ura ana iya kiran shi na'ura mai ƙwaƙwalwa. So in ka duba gaba ɗaya zagaye muke da ire-iren waɗannan na'urorin. So idan muna so mu shiga cikin duniya mu ma a dama da mu, to dole sai mun taimaka ma ƙannenmu, 'yan uwanmu matasa musamman, domin su ma ya zamanta suna da wannan ilimin, suna da wannan hazaƙar da wannan gogewar domin su shiga a dama da su.
Haka kuma SA ya yi kira ga matasan da suka amfana da wannan ilimin da su ci gaba da amfani da shi har su ma su koyar da wasu a nan gaba.
To abin da nake kira gare su shine su sani wannan farawa ce. Akwai fannoni da yawa da ya kamata su taka domin su kai ga cin gajiya. Idan ka saurari mai kasida wanda ya gabata, ya yi magana a kan wasu mutane waɗanda suka samu nasara game da harkar sadarwa ta zamani, kamar irin su Mark Zuckerberg, wanda shi ke da Facebook. Kusan yau da faɗin duniya yana cin riba ga kowa. Kusan duk wanda ke amfani da kafar sadarwa ta Facebook to yana tayon Mark Zuckerberg wajen neman kuɗi. So fatanmu shine a samu wasu daga cikin matasanmu su ma su kai wannan matsayin da za su ƙirƙiro wasu manhajoji na zamani nasu na kansu. So kaga wannan mun aza su ne bisa ga background foundation na farawa, kuma fatanmu shine su ci gaba, uwaye da sauran 'yan uwa da al'umma baki ɗaya a shigo a kama domin a ci gaba da taimakawa har Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa su kai ga wannan mafarkin da ake yi.
Daga ƙarshe SA ya yi kira ga masu hannu da shuni da su ci gaba da tallafawa matasa, musamman ta hanyar koyar da su sana'o'in hannu domin dogaro da kai.
Alhamdulillahi, mutane suna bakin ƙoƙarinsu wajen complementing ɗin effort ɗin ita gwamnati, musamman abin da shi kanshi mai girma gwamna yake yi. Kowa ya sani yana bakin ƙoƙari wajen ganin cewa ya kawo abubuwa na ci gaba a jiha. So ina kira da su kansu masu hannu da shuni da sauran waɗanda Allah ya ba dama da su ma su yi irin wannan tunanin. Idan kowa ya dubi yankin shi da inda ya hito ya ba da tashi gudunmuwa, to za ka ga abin ya ƙara armashi, kuma an ƙara taimaka ma ita kanta gwamnatin wajen ganin cewa an kawo abubuwa na ci gaba zuwa ga al'umma.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Sanusi Coach, Ƙauran Gwandu Television.